Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaron, Malam Nuhu Ribadu, ya nemi da shugabar ƙungiyar Northern Star, Hajiya Naja'atu Dr. Bala Muhammad, da ta bashi haƙuri ko kuma dai gabanin haka su gurfana a kotu. Wannan dai yana zuwa ne biyo bayan wani faifan bidiyo da ita Naja'atu Muhammad ta wallafa, a inda take kalaman cewa ta jiyo ne ita ma tun shekarar 2006 daga bakin shi Nuhu Ribadu a lokacin yana shugaban hukumar EFCC ta ƙasa. A wani lokaci da yake bayyana cewar cikin mutanen da a wancan lokaci suka shahara wajen cin hanci da rashawa har da gwamnan jihar Legas a wancan lokaci, Bola Ahmed Tinubu, wato dai shugaban ƙasa a halin yanzu. A cikin wata takarda da wani lauya Dr. Ahmad Raji ya raba wa manema labarai, ya bayyana cewa Nuhu Ribadu ya ɗauki wannan mataki ne domin dai kare kima da irin darajarsa. To sai dai a wata zantawa da ita Hajiya Naja'atu Dr. Bala Muhammad ta bayyana cewa ai shi Nuhu Ribadu shine mutumin da ya fi cancanta ya nemi yafiyar 'yan Najeriya, domin kuwa dukka kalaman da yi suna nan a ajiye, babu abin da ya canja.
Yo, mene masa daban zan ba shi haƙuri? Kai ka taɓa jin mutum ya faɗi gaskiya ya janye? Abin duk da na faɗa ina tsaye akan bakata. Dan Allah dan Annabi Nuhu Ribadu ya kai ni kotun koli ta Najeriya. Ba dai kotun Tinubu ba ce, dan Allah dan Annabi ya kai ni. Ina tsaye akan bakata. Abin da na faɗa shine Nuhu Ribadu da bakinsa har yanzu kuma magana nan tana nan a YouTube. Kowa ya duba ya gani. Kowa ya Google ya gani. Nuhu Ribadu da bakinsa ya fito ya ce Asiwaju Bola Tinubu, lokacin da shi Nuhu Ribadu yana ciyaman na EFCC. Ya ce Asiwaju Bola Tinubu yana daga cikin manya-manyan masu cin rashawa da hanci na wato wanda za a nuna wa duniya a faɗa sarki. Ya ce kuma a gwamnoni na Najeriya Tinubu shine number one akan cin rashawa da cin hanci. Magana tana nan har yanzu a YouTube. Saboda haka ba zan janye ba. Abin da ya faɗa nake maimaitawa.
Amma
Sannan kuma wanne ne ƙaryar da aka yi na cewar yanzu baya wa Tinubu sujada? Yanzu ba shi yake, ba shi ne ma campaign manager ɗin Tinubu ba. Me yake yanzu a matsayinsa na NSA? Wane tsaro yake? Baya aikin komai illa aikin zuga Tinubu da neman gindin zama ya ci gaba da sakarcin da yake. Ba zan janye ba, ban janye ba, ina nan akan bakata. Ya kai ni kotu.
Amma Hajiya, na'am. Amma Hajiya, wataƙila 'yan Najeriya ba sa ce wannan magana ce da an yi ta shekaru
kamar da dan Annabi kar ka ɓata min lokaci, kana ji ko?
Na'am.
Da mai gana da aka shekara 1000 da aka yi da wanda aka yi yanzu, me bambanci? Ya janye maganarsa cewar daman kenan ƙarya yawa Tinubu, kawai abin da muke so mu sani kenan. Da ya ce ga Tinubu ga da shi da Akume da su Orji Kalu, da maganar da ya faɗa daman sharri ya musu. Shi ne kawai magana. Ya fito ya shi, ai shi ya kamata ya faɗa a 'yan Najeriya cewar ƙarya yi musu. To in ya ce ƙarya ya musu, to yanzu kenan yanzu ma ƙarya yake. Abin da na ce ina tsaye akan magana ta. Dan ya faɗa da kuma sai ya soke magana da ya faɗa da. Me ya canza?
Abin da na tsammani, maimakon in ji kwamishinan yaɗa labarai ya fito yana an kafa kwamati, kamata in ji an ce mai girma gwamna da kwamishinoni da shi kwamishinan yaɗa labarai sun je sun yi ta'aziyya ga waɗanda suka mutu a wannan guri da kuma jaje ga waɗanda suka samu raunuka, sannan kuma su ɗauki watan kwamishina na ayyuka da kuma kwamishina na land, kamar inda ake zargi, kuma mun ji sun faɗa da bakin su cewa ba zargi ba ne, cewa ma'aikatar ƙasa da ita aka zo aka yi da jami'an tsaro wannan abubuwa marasa daɗi. Su je su gani, su kuma gaya wa wannan ma'aikatu lalle lalle su ɗauki lissafi a biya mutane diya wanda za su tashi daga wannan guri su gina gurarensu inda aka rusa musu, kuma su ba su haƙuri. Abin takaici, kwamishina ina gaya wa mutane an kafa kwamiti. Shekara guda an kafa kwamiti na sanda aka yi zanga-zanga, an yi abubuwa marasa daɗi, an lalata kayayyaki, har ma ana zargin cewa ɗaya ko biyu sun mutu a nan gaban gidan gwamnati. Kowa ya san wannan. Aka kafa kwamiti yau shekara guda, me aka yi na kwamitin? Kuma kamar inda muke faɗa, Abba ya ji tsoron Allah.
Akwai lahira, jagora, ku duba shekarun ku sun tafi, shekara 70 a duniya. A tafi aje a ba mutanen nan haƙuri. Duk batun maganar kwamati a ce ai kaza, abin kaico ne da abin tur. A je a tabbatar da an biya mutane diya wannan ta'adi da aka yi musu, wanda suke asibiti gwamnati ɗauki nauyin su, shine ake ƙauna al'umma. Ina rahoton kwamitin shekara guda na wanda aka lalata kayayyaki har da kwamfuta sama da ɗaruruwa, wadda gwamnatin tarayya Bola Ahmed Tinubu ya kawo za a ɗauki matasa aiki sama da ɗaruruwa? Ka sake jin labarin yanzu ne za a zo a sake mana magana kwamiti. To ni ina kira ga al'ummar jihar Kano, mun faɗa muku a baya shekara da shekaru, ka a zaɓi gwamnatin nan, ka a yadda da su, ba sa ƙaunar ku, ba san su kuke ba, ba san duke ku suke ba, lalata kaya suka zo, amma gashi dai ana gani. To muna daɗa yiwa waɗannan mutane ta'aziyya da jajantawa, amma lalle gwamnati ba magana kwamiti ba ce, kuskure kuma gwamnati ce ta yi, in za ta gyara ta gyara. Wai amma an zo wai wani a ce wai an yi doka kada a riƙa tofar da yawu, in ka biya za ka biya 25,000. To ai Kwankwasiya ne suke da matsala, domin an kafa gwamnati an ki taimakon su, yawu ya taru, din da suka je tofar da yawu suke. Ai ta kama ku, mu ba za mu tofar da yawu ba, amma a kama yan Kwankwasiya. Allah ya kiyaye ku, zaɓi jam'iyyar APC a gaba.
Je a nan Baban Gwari yake, yana harka ne ta tafiye-tafiye. Mun je mun kai mishi kuɗi da sunan zai mana biza. To ya karɓi kudaden mu gaba ɗaya ma muka rasa shi, ba ma jin shi, in mun yi waya baya ɗagawa. Sai daga baya muka samu labarin an kama shi an Taraba. Wajen wata 4 ana ta neman shi, daga baya aka kamo shi. Da aka same shi a Antidaba, an zo an shigar da kara a kotu, muna ta zirga zirga zuwa, ashe gaba ɗaya ma duya mana wata abawai court order. Ni ban ma san ta ba gaskiya, ban san me court order ba. Kuɗi na misali 3,350,000 kuɗin da ya karɓa a hannuna. Eh, transfer ne duka, ba wanda na ba da cash, duka transfer ne, kuma ina da rasitai na. To kuma muka zo kullum muna zuwa muna bibiya, a ce mu da yau, mu dawo gobe, mu je nan, mu je can. Wai ashe wannan court order mu gaba ɗaya ma duk yawon zuwan da muke, tunda muna da court order, gaba ɗaya ma kotu ba ta da hurumin sauraron mu, mu ba za ta kula mu ba. Kuma ba mu da wani gata, ba mu san ina za mu je a karɓa mana kuɗi ba. Kuma mun zo yau 4 ga wata an ce a dawo, gashi gaba ɗaya ma an ba da belin shi. Yanzu mu ba mu san ma ina za mu gan shi ba, don ko kotu ta nemi zama mun tabbata ba zai zo ba, sai dai ya rinka turo wani shi. Ni gaskiya ban da wani gatan da zai karɓan mun kuɗi na a gun shi, amma dai tunda ina da Allah, insha Allah kuɗi na za su fita a hannun shi.
Da kuka ita kotu da kuka zo, me ta ce muku?
Yaushe yau da muka zo kotu, ai gaba ɗaya ma an ce yau ba zaman kotu, kuma tun yau sati 2 aka ce 4 ga wata za a dawo a yi zaman kotu, amma gaba ɗaya yanzu an ce yau ba za ma a yi zaman kotun ba, an ba da belin sa tun jiya kafin mu dawo yau.
Sun gaya muku dalilin ba da belin?
A ni ba san me dalili ba, sun ce kawai wai za su iya ba da wannan mai wadda ta kawo karan tashi ma gaba ɗaya ita ma bata san ya wannan ba. Mu da muke da court order kenan, ita wadda ake shari'ar da ita muke zuwa kullum mu ga mu ya za da mu da muke da court order. To ita din gaba ɗaya ma bata san an ba da belin ba, kawai mun zo yau duk ga mu muna tare aka ce ai ma an ba da belin shi gaba ɗaya.
Kai me na
Assalamu alaikum. Gaskiya muna da korafi mu kusan 600 kenan. An fara wannan shari'ar tun kusan wata 6 da suka wuce ko 7 ma.
Abin nufi, kai me naka korafin misali?
Ina
kasuwanci kuka tsakani?
Eh, mun zo na sa mai naira miliyan 1, yayana ya sa mai shi Alhadi Muhammad Jibrin a kamfanin Diop Arahman. Mun sa mai kuɗi, sai yake cewa nemo masa mutane wa'anda za su zo su sa kuɗi a yi tafiyar. Na zo na nemo masa mutane, an sa mai naira miliyan 6, a miliyan 5,800,000, miliyan 5,800,000, sai kuma yayata ta sa mai miliyan 6. So mu dai muna kira ga gwamnati, miliyan 11,800,000. To muna ta bibiyan shari'a, kuma ya mana court order. Mu yau doron ma da ya mana, sai ya ce mu kawo list ɗin mutanen mu gabaki ɗaya. Muna kawo list ɗin mutanen mu, kawai sai ya samu a court order da zummar wai ya ce za a yi mana masalaha. To mu masalaha bata samu ba, kuma aka zo aka shiga kotu.
To kotu yau me faru?
To mun zo kotu, an ce mana a 4 ga wannan watan February za mu dawo. To kuma mun zo sai ake ce mana ai tun jiya ma an ba da shi beli. Mu mun rasa gane kan wannan lamarin abun, mun rasa gane kan wannan lamarin abun. An zalunci mutane gaskiya wallahi.
Salamu alaikum. Sunana Yohanas Salisu daga nan Rimin.
Ke kuma nawa ne naki?
Kuɗi na 4,300,000, kuma a hannun Abdulhadi. Kuma mun bashi wani a hannunsa, ya ba mu lambar akawun ɗinsa na kamfaninsa, mun sa mai. Saboda haka muke korafi akan cewa ga duk yanda aka ce mu bi, muna bin shari'a, muna bin duk abin da lauyoyi suka gaya mana, ita kanta alƙaliya kuma mun yi biyayya a gare su. Ba mu ɗau doka a hannunmu ba. Saboda wanda suka ce za su ɗau dokan ma mun yi musu cewa su yi haƙuri tukunna mu ga me kotu za ta yanke mana akai.
Bai miki biza ba ne?
A gaskiya ya yi ta boge guda ɗaya.
Ya kuma yin wata, akwai Ismail, akwai kuma Ibrahim Abdullahi, duk ya musu wannan tabogin. Don har mun shiryowa mun taho, yana ƙoƙarin cewa gobe ne za a yi tafiyar, muna zuwa ya dakatar da mu, saboda ina cikin jin kunya saboda 'ya'yan 'yan uwana ne. To a yanzu haka halin da suke ciki, suna cewa ma za su iya ɗaukan mataki a kaina, kuma ni ban san yadda zan yi ba. Duk da 'yan uwan.
Nawa ne kuɗin ki?
4,300,000 shine kuɗin. Akwai 'yar uwata kuma a Saudiya ta bashi miliyan 1. Ita ko magana ta ma baya yi. Ga odiyon da suka yi, ga rasidin da ta tura mai kuɗin. Shine kuɗin ya tashi 5,300,000. Shine wannan korafin da muke. Ya jama'a musulmi, ku taimaka mana. Wannan ƙasa da Allah muka dogara, da gwamnati muka dogara. Don girman Allah ku taimake mu akan wannan masifar da muka shiga. Wallahi mutumin nan azzalimi ne, na rantse muku da girman Allah, wallahi ba ɗan ƙasar nan ba ne, ɗan Sudan ne. Saboda sakamakon mutanen da suka haɗa kai da shi, su Hausawan mu su suka zamanto cewa suka cuce mu. Don girman Allah ku taimake mu, jama'an musulmi. Ina za mu je mu? An ce kan mu fita ko ina, ga ƙasar muna ciki, wani tsinanne ya zo yana zalunta mu. Don girman Allah ku taimake mu, jama'an musulmi. Ina za mu saka kanmu? An ce Najeriya ta yi zafi, mun yi ƙoƙari mu fita daga cikin ƙasar. Ƙasar gashi tana neman, an karɓe mana duk kuɗaɗen hannun mu. Yanzu ina mutane sata za su je su yi, don girman Allah? Kuma suna ƙoƙarin wanda suka bai kuɗin kuma su kai mu ma su daure. To ina za mu je mu nemo musu kuɗin, alhalin ga mai laifi an sake? Ya jama'an musulmi, dan girman Allah, Abba, ka taimake mu. Allah shi ne gatan mu. Abba, kai zaka sa baki a cikin lamarin nan. Kai ka ce kana ƙaunar mutanen Kano, ko muka sa ƙuri'a mu muka zaɓe ka, Abba, zaka kwato mana haƙƙin mutum inda yake a duniyar nan. Ni suna na ya Hanas Salisu. Dan girman Allah ku taimake ni, ko ina a jibriyata ba na jin komai a rayuwata ta duniya.
To Hajiya, ya Hajiya, ya suna?
Sunana Rukayya Zakar Ƙofar Mata.
Kuma gashi kun zo kotu yau.
Mun zo kotu yau. Mun zo kuma mun tadda abin da ba haka muka zata za mu gani ba, duk da dai muna tunanin hakan dama za ta iya faruwa a koda yaushe. Muna cikin wani hali gaskiya. Yau gashi kotu ta cika, amma kotu bata gaya mana cewa ba za ta zauna da mu ba. An ba mu date, an ce mu zo ranar 4 ga wata. Mun zo da lauyoyinmu da mun zo kotu, amma an tare mu, ana gaya mana cewa wai an ma ba da shi beli jiya, wanda mu ba mu san da beli ba. Mu ba mu hana ba da shi beli ba, amma ya kamata a matsayin mu wanda muka kawo ƙara kotu a taimake mu, a tsaya a ji matsayar haƙƙinmu, a san me za a yi akan mu, sannan a ba da shi beli.
Wato ko lokacin da kuka zo ma kamar kotu bata saurari korafin ba?
Kotu ta saurari korafinmu da farko, ta kuma karɓa, ta yi mana alkawarin cewa za ta tsaya mana a kansa, wanda mun yi zama na farko da shi, mun yi na biyu, sannan a na uku kuma ya tabbatar da cewa ya karɓi wayannan kuɗaɗe na hannayenmu. Amma kuma kotu sai ta ba mu damar cewa ya a dawo ranar 4 ga wata, wanda mun dawo yau 4 ga watan, gashi babu kotu, babu Alhadi.
Yanzu ku a wane matsayi ake?
Mu yanzu ba mu san me matsayin mu ba gaskiya, saboda Allah, saboda mu dai yanzu gashi dukkan mu in ka kalle mu zaka ga niqab ne a fuskan mu, wasu duk mun canja kaya, mun sassaka, wasu sun sa lafa, wasu sun sa hijabi, wasu sun saka abayu saboda kar ma a gane su, saboda yawancin majority fasinjojin farautar mutane suke a titi, suna ta farauta da yan sanda. Mu kuma gashi kes gaba ɗaya mun dunkule, ga telan mu, ga receipt da muka ba Alhadi Muhammad Jibril, ga fake visa da ya mana kusan guda 50, ya mana fake visa, kuma mun nemi a taimake mu dan zatin Allah, amma a taimakon ya gagara. Mu mun rasa yadda za mu yi da rayuwar mu.
Kuɗin ki nawa ne?
Ni kuɗi na kimanin naira miliyan 30 ne. Ina da tela, ina da receipt, ina da na cash da na bashi, kuma duka bai musa ba.